Abin da za ga ana maganar yaƙin cin hanci da rashawa na gwamnatin tarayya, saboda shi ne ake gani shi ne bayyana ne, shi ne na cin amana muraran. Sar lalacewar ta shiga ko ina daga sama har ƙasa. Amma wanda ya saci akuya ko alade, ko wanda ake bin bashin naira 50,000 ko 100,000, suna fa nan kwance a Kuje prison, a Kano prison, a Katsina prison, Sokoto prison, Zamfara prison. A ce wane ya saci kuɗi muraran na gwamnati, an san ya sata, ya ansa ya sata, ta bayyana ya sata, amma sai a farka ya zama shafaffe da mai. Dokar cin hanci da rashawa ba za ta ba da kansa ba. Yana fita daga fati din shi ya koma wani fati.
Ya sha.
An yafe, ya sha, an haƙura.
To ya kake ganin yadda gwamnatin nan, wato gwamnatin Buhari, gwamnatin APC kenan, take yi wajen yaƙi da cin hanci da rashawa? Ya kake ganin kamun ludayinta?
To kasan shi cin hanci da rashawa ka taka a tudu ne naka, ka hango na wani. Ai cin hanci da rashawa hula ce da riga da wando da agogo da zobe da takalma da safa wanda yake sanye a jikin kowa, sai dai wanda Allah ya kare. Yanzu misali, wanda ke sai da tumatari da albasa da tarugu a kan titi, ya ɗauko tumatari mai kyau ya ɗora a sama, ya ɗauko rubabbe ya sa a ƙasa, ya ɗauko dankali mai kyau ya ɗora a sama, ya sa rubabbe a ƙasa, ya ɗauko tarugu mai kyau ya ɗora a sama, ya sa rubabbe a ƙasa, ya zo ya saida. Me sunan wannan? Cuta.
Cuta.
Ka gane? Direban da ka ba kuɗin mai ya je ya so mai na naira 10,000, tunda ba da kai za a je ba, ya sayi na 5,000. Me sunan wannan?
Cuta.
Cuta ce. In ka auna gaba ɗaya tun daga sama har ƙasa, cutar ce ta kai cuta. Cewa sai ga a Najeriya ko sai a ce kowa macuci ne. Akwai wanda ba macuta ba, akwai mutanen kirki, akwai masu kana'a, masu jin tsoro. Amma dai akasarin lalacewar ta shiga ko ina daga sama har ƙasa.
Ƙasa.
Abin da za ga ana maganar yaƙin cin hanci da rashawa na gwamnatin tarayya, saboda shi ne ake gani shi ne bayyana ne, shi ne na cin amana muraran. Yanzu misali, in aka ce kana yaƙi da cin hanci da rashawa, kwanan nan aka ce wani ma'aikacin gwamnati ya saci biliyan 102. Babban ma'aikacin gwamnati. An kai shi kotu. In Allah ya yarda, nan da 'yan kwanaki za ga an ba da shi beli. In Allah ya yarda, har a gama wannan gwamnatin, har wata gwamnatin ta zo ta gama shekaru 8, ba za a gama shari'arsa ba. In Allah ya so, sai an shekara 20 ana shari'arsa. Amma wanda ya saci akuya ko alade, ko wanda ake bin bashin naira 50,000 ko 100,000, suna fa nan kwance a Kuje prison, a Kano prison, a Katsina prison, Sokoto prison, Zamfara prison, ko ina suna nan masu 'yan ƙananan ƙananan laifi. Waɗanda suka saci 'yan kuɗin da ba su taka kara su karya ba, sai ga shekara 6, shekara 5, shekara 10. Akwai wani, nukan je gidajen bursuna kowace shekara mu diba waɗanda ke da ɗan ƙananan ƙananan matsaloli, masu ƙananan ƙananan basuka, waɗanda kai ma tare suka kasa biya, mu biya mu fitar da su, mu ba su ɗan abun jari. Bara na je wani bursuna, ba zan gaya muku jihar ba, a nan arewa ne. Na je gidan bursuna fasa da fitar da mutane, yana cikin wanda za a fitar. Sai ya ce min, ranka ya ni ba zan fita ba. Ya ce min, dan me? Ya ce, wallahi yau in na fita yau zan kashe limamin garinmu. Na ce, me ya zafi? Ya ce, ranka ya akuya na sata. Aka kai ni kotu, ban bata ma kotu lokaci ba, na ce na sata akuyan nan. Aka ce to zan biya mai akuya tun na sai da akuya na kashe, zan biya mai akuya 15,000 a matsayin kuɗin akuya. An man taron naira 5,000. Sannan an man ɗaurin wata 6. Ya ce, ranka ya na yi wata 6 a prison ɗin garin nan, babban gari irin wannan, ba wanda ya zo ya biya man 15,000, ba wanda ya biya man 5,000. Yau shekara ta 6 a cikin gidan bursunan nan an kasa biya man 20,000. Kuma mu shi da ya ce ni da ake gari ɗan iska, duk juma'a a garinmu sai na je na saka kuɗi cikin asusun masallaci. Ana ne wa'annan kuɗin masallacin da nake badawa sun tsaya tsakanin liman da ladan da 'yan kwamiti da matansu. Ni ba za a iya zuwa a biya man 20,000 ba, wala Allah ko zan gyaru. Ya ce wallahi in ku fitar da ni sai na kashe limamin garin, kuma yau zan kashe shi, sai dai a dawo da ni yau. Haka muka bi shi, muka yi ta bashi haƙuri, aka rarrashe shi, muka fito da shi, muka tafi da shi Kaduna. Sai dai kusan wata 6 a wurin mu ana koya mai sana'a, aka ɗauki jari aka bashi.
Muka ce mai to kar ka koma wannan garin naku. A musulunci an yarda ka koma wani gari, ka koma wani gari ka sake sabuwar rayuwa, ka ci gaba da sana'a. Irin su Allah kaɗai san iyakarsu a gidan bursuna, ba su da iyaka, suna nan ana cin jalinsu. Kuma bai yiwa a ce wane ya saci kuɗi muraran na gwamnati, an san ya sata, ya ansa ya sata, ta bayyana ya sata, amma sai a farka ya zama shafaffe da mai. Dokar cin hanci da rashawa ba za ta ba da kansa ba. Yana fita daga fati din shi ya koma wani fati, An yafe, ya sha, an haƙura.
Ya sha.
Yana kuma fita daga wancan fatin, duk da can ba a san ya sata ba, yana fita ya kuma sai a ce ai ɓarawo ne. Irin wannan da yake sanya cewa wannan magana cin hanci, yaƙi da cin hanci da rashawa na wannan gwamnatin, akwai alamomin tambaya, ba alamar tambaya ba. Ya yi baki-baki, ya yi baki wulik, ya yi ja, ya yi jajir. Akwai buƙata a sanya haske ya koma fari, ya koma kore, yadda kowa zai gane me ake nufi da yaƙi da cin hanci da rashawa.